Wassalatu wassalamu ala rasulillah nabiyyina Muhammad bin Abdullah wa ala alihi wa sahbihi ajma'in wa man tabi'ahum bi ihsanin ila yawmiddin. Amma ba'd, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Masu kallon mu da sauraron mu, muna muku barka da warhaka, barka da sake saduwa da mu a cikin shirinmu na Tilawa Online TV. Shiri ne da yake kawo muku abubuwa wanda suke inganta rayuwa da addini da kuma abubuwan da suka shafi lafiyar jikunanmu. Muna roƙo Allah subhanahu wata'ala ya datar da mu, Allah shi karɓa mana ibadojinmu, Allah ya sa mun yi karɓaɓɓiya. Muna muku kowa da kowa barka da sallah. Al'umma masu kallon Tilawa TV na faɗin duniya, muna isar da saƙon gaisuwa na barka da sallah. Allah ya karɓa mana, Allah ya maimaita mana ta baɗin baɗin baɗaɗa. Allah subhanahu wata'ala, idan ka ƙaddara ba za mu ga wata sallar ba, to Allah ka karɓi ayyukan da muka yi kuma ka yafe mana laifukanmu. Dan masu laifi ne mu Allah, ba kuma mu da wata dabara, ba mu da komai sai gafara ka muke nema ya Allah. To babbar sallah ta zo, an ci an sha, kuma ana da buƙatar magani, musamman ga wannan lokaci da ake cin nama irin mu ba su saba ba. Idan muka same shi muka durfafe shi, sai ya zamanto an samu matsala. Kuma dabbar da aka fi yankawa a cikin wannan sallah ita ce dabba mafi za mu iya kira girma ga kowace dabba da take da kitse a jikin jikinta. Ina nufin rago. Rago yana ɗaya daga cikin dabba wadda suke tattara mai da kitse. To idan aka yi rashin sa'a an ci nama, an ci nama, an ci nama, kuma sannan aka zo aka ci dagar, aka ci wato farfesun kan nan da aka babbake. Kun san farfesun kai shi kaɗai wani mai yake tattarawa mai zaman kanshi. Sannan kayan ciki su ma an zo an tafasa su, an abin ba a cewa komai. Dan da yawa kayan ciki ba a sa mai wajen soyawa, man da ke jikinsu su ake soya kayan cikin da su. To ala ayyi halin dai an ci an sha an yi hani'an, an gode ma Allah. Yana da buƙatar a yi garan bawul domin kar maiƙo ya yi tasiri ga jikin mutum, kuma ya zamanto an ci daɗi kuma an sha wahala. Wannan haɗin mun saba ba da shi a duk irin waɗannan lokuta domin kowa ya haɗa da kanshi da shi a gidansa da iyalansa su yi amfani da shi domin kashe kaifin maiƙo na wannan nama da aka ci. Sai kowa ya buɗe kunnensa ya ji abin da za mu faɗa. Na farko dai, haɗin da za a yi a sha, in ya ƙare a ƙara haɗawa, to zan ba da adadin. Da farko za a samu robar fenti ƙarama wadda muka sani, robar fenti, sai a cika ta da ruwa. Idan aka cika ta da ruwa, sai a samu, ku saurare ni da kyau da Allah, wannan bidiyon yana da muhimmanci ko ba yanzu ba ko nan gaba. Sai a samu gauta, busasshen gauta, wasu suna cewa busasshen ɗata, za ku gan shi ya yi ja. Sai a samu kamar ƙwara biyar, ƙwara biyar manya, idan kuma ba manya ba ne a samu ƙwara bakwai, sai a faffasa su, sai a zuba shi a ina? A cikin wannan ruwa. Ɗaya kenan. Na biyu, za a samu tazargade. Idan kuka je wajen 'yan koli masu sai da kanumfari da citta da masoro da kayan ƙanshi, ku ce a baku tazargade. Yana nan za ku gan shi kamar dussa. Ya ɗebi tazargade kamar cokali 3 babba, sai a zuba. Kun ga abu biyu kenan. Sai a samu tsamiya. Tsamiya idan manya-manya ne silin a sa guda biyar, idan kuma ba manya-manya ba ne a sa guda bakwai a cikin wannan ruwa. Idan babu tsamiya, sai a samu lemun tsami ƙanana guda biyar, sai a yanka su da ɓawonsu a sa a ciki. Ina fatar bayanin yana fitowa. Da farko na ce za a sa gauta busasshe. Na biyu na ce za a sa ya'ani tazargade cokali 3 babba.
Na uku na ce za a sa tsamiya manya guda 5 ko kuma ƙanana guda 7. In babu tsamiya sai a sa lemun tsami ƙanana guda 5, a yayyanka su a sa su da ɓawon. Sannan sai a samu mazar ƙwaila, siga rawar doki, kifi, ɓari guda ɓari guda, in aka haɗa su ne kifi, sai a daddaka su sai a zuba a ciki. Idan babu mazar ƙwaila ana iya sa zuma kamar cokali 5 babba. Sai a samu garin ararraɓi, garin ararraɓi cokali 5 shi ma a zuba, sai a rufe shi. In an haɗa shi kamar da magariba sai a rufe shi a bar shi ya kwana. Da safe in Allah ya sa an tashi an karya sai a tace, sai a riƙa tsiyayawa ana tacewa ƙaramin kofi sai a sha bayan an karya. Da daddare idan an ci abinci shi ma sai a tace sai a sha. Insha Allahu duk wani abu da ya shafi maiƙo zai karya shi, ba zai taɓa bari ya tasiri ba. Yara ƙanana daga shekara 10 abin da ya ƙasa za a ba su rabin kofi. Daga shekara 12 abin da ya sama za a ba su ƙaramin kofi. Bayan cin abinci sai a tsiyaya a tace a sha. Duk wani maiƙo da ke cikin jiki da wani cunkushewar ciki, in Allah ya yarda idan aka yi wani haɗin za a yi mana addu'a. Muna fatan kuma za a gwada. In an gwada an ga yayi, a sanar da al'umma annabi duk inda suke su ma su gwada. Kar a manta da subscribe da sharing da comment da danna ƙararrawa domin samun sababbin shirye-shiryenmu in mun ɗora muku. Muna muku fatan alkhairi. Ma'assalam.